Duk abin da za mu nema na ilimi, kada mu ɗauka cewa wai karatun boko. Shi musulmi babu wani karatu a wurin shi da ake kira boko. Domin asali lokacin da kakanninmu Hausawa suka ƙi jinin wannan karatun da Bature ya zo da shi, shi yasa suke kiran shi boko. Ma'anar boko da Hausa shine banza. Don haka ake cewa karatun boko, ma'ana karatun banza. Sai a ce ɗan boko, ma'ana ɗan banza. Asalin kalmar ma'anarta kenan. Shi yasa Bahaushe ke cewa biri boko, in ya so ya zage ka wai biri banza, ma'ana ya mai da kai baka da wata ma'ana. To mu musulmi a wurinmu babu wani abu na banza. Musulmi a cikin hadithin Bukhari, Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama yana cewa ajaban li amril mu'min inna amrahu kullahu khairun. Al'amarin mumin yana da ban sha'awa domin al'amarin shi duk gaba ɗaya alheri ne. Idan sharri ya same shi ya yi haƙuri, sai ya juye zama alkhairi. Idan alheri ya same shi sai ya ainihin gode wa Allah, sai Allah Maɗaukakin sarki sai ya saka mishi. Saboda haka ina son idan cikinku akwai wanda yake tunanin shi ɗan boko ne da ma'ana wadda aka sani cewa kawai shi yana karatu ne don ya gama ya samu aiki, ya gama ya yi kuɗi, ya samu mota, ya auri mace, shi kenan ya rayu, to ya canza wannan, baka makara ba. Imamu Ahmad ibn Hanbal an tambaye shi aka ce, a talabta ilma li wajhillah? Faqala amma wajhullah fada'a. Hala gafata malam, dan Allah kai ilimi? Ya ce a maganar dan Allah ajiye ta. Ya ce abu ne na gani ne sha'awa, daga baya kuma sai Allah ya sa shi sai zama don shi. Ma'ana a zahiri da farko kawai sha'awar shi. Ta yi waninku ya zaɓi ya je karanta ICT ne saboda yanzu ana rayuwa ne a duniyar kwamfuta, revolution na information technology, sai mutum ya ce shi kenan bari ya je karanta ICT don shi ma ya zo yana bouncing a cikin jama'a. A ce ai graduate ne na ICT, ai shi daga informatics ya fita, ai shi IT profession. Kamar yanzu yadda zaka je ka samu wani ma digirin shi a business admin ne, sai je dan wata 3 ya dan yi course din computer, sai ga ya je ya shiryo in aka zo za a yi wani forum ko wani conference, sai I'm an IT professional. Haka za a gani. To saboda a kasuwar na ci ta yi wani saboda haka. Amma abin da muke so da kai a matsayinka na musulmi, ka juye ka nemi ilimin don Allah. Idan ka nema, daga cikin albarkar neman ilimi don Allah shi ne za ka samu lada, Allah zai yarda da kai kuma zai biya maka ita ɗaya buƙatar ta duniya. Amma in ka nemi ilimi don wani abu ba don haka ba, za ka yi kamar yadda wani yake ba mu labarin wani abokin shi, shi kawai ya karanta medicine ne don ya samu kuɗi. Later he become a medical practitioner, ya zama doctor, ya iya ya ƙware, sai kuma ya dawo yana nadama saboda bai samu kuɗin ba. Amma da ya karanta don Allah ne, na ɗaya Allah zai sa mishi wadatar zuci. Wadatar zuci ta fi kuɗi, domin wanda yake da naira biliyan 1 idan ba shi da wadatar zuci sai ka gan shi hajaran majaran akan wata naira 700, saboda bai da wadatar zuci, zuciya bata wadata ba. Saboda haka idan cikinku akwai wanda bai fara neman wannan ilimin saboda Allah ba, za ka iya koma ka gyara zuciyarka. Duk wanda ya abu saboda Allah, Allah Maɗaukakin sarki ba zai ɓata wannan abun ba.